Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Wata Hanya, kashi na 22. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salim, matashin da yake kula da baban Halima, kira baban Halima yake kwala masa akai-akai har ya sai da ya iso ya ce, "Gani baba." Sannan ya daina kiran nashi cike da tarin damuwa ya ce, "Yaro, ka duba min Halimatu, anya kuwa tana nan? Na ji shiru kuma ina ta magana ban ji ta ce komai ba." To, ya ce, sannan ya tashi ya fara dube-dube a cikin ɗaki. Ya hange ta ta raɓe jikin gado ta yi tsumu-tsumu. Cikin tausaya ya ce, "Baiwar Allah, baba yana kiran ki." Ta ɗago idanuwanta da suka sauya kala saboda kuka ta kalle shi tsaf, sannan ta ce, "Me yasa aka kawo ni nan? Ina Ramadan?" Salim ya ce, "Ban san wanda kike magana a kansa ba, ni dai mai gida Shabir ne ya sa ni kulawa da babanku. Yanzu ma baban ne ya ce in nemo masa ki, hankalinsa duk ya tashi." Cikin rawar murya ta ce, "Kar ku ƙara cutar da ni, don Allah ku bar mu mu koma gidanmu." Salim ya ce, "Ba abin da za mu yi miki, don ba aikin mu ba ne cin zarafin mutane. Ki taso mu ji, baba yana son ganin ki." Cikin sanda ta tashi tana takawa da ƙyar da ƙyar har inda baban Halima yake zaune. Salim ya raka ta ya gyara mata gurin zama, sannan ya ce, "Baba, ga ta nan kusa da kai." Ya ce, "To na gode yaro, Allah yi wa rayuwarka albarka." Ya amsa da amin, sannan ya ba su guri. Baban Halima ya ce, "Halima." Cikin dashashshiyar murya ta amsa. Da ƙyar ya ƙara cewa, "Halima, shin ni ma guduna kike? Tunda muka kawo gidan nan kin ƙi ki yi min magana, ashe ma tashi kika yi kika bar ni a gurin." "Baba, ba zan guje ka ba, ina neman yafiyarka, don Allah ka yafe ni baba. Tunda na fita ashe ban dawo gida ba." "Ƙwarai kuwa baki dawo gida ba Halima, har an kwashi lokaci kusan shekara 3 kenan." "Baba, shekara 3 na yi bana gida, to ina aka kai ni? Ya aka yi Ramadan ya ɗauko ni ya kawo ni nan?" "Ki fahimta Sadiya, su waɗannan ƴan huɗu ne, sunansu Shabir, Shahamir, Shazib da Shahzain. Kuma su ba sa cutar da mutane, wanda kike magana a kansa daban, waɗannan daban. Sai dai abin mamaki, me alaƙar su? Kin san cewa kina da ɗa shekararsa 2, sunansa Muktar, laƙabi Shahzad. Ya taso a hannun Shabir ne, shine ya raine shi." Fashewa ta yi da kuka tana cewa, "Wallahi baba, ni ba mazinaciya bace, wallahi Ramadan ne, kuma sai Allah ya tabbatar da shi tunda ya zalunce ni. Komai tsanani da zan gan shi ban zan taɓa da zan shiga ban taɓa irin wannan tunani ba bare na aikata hakan. Wallahi ya cuce ni, tsakanina da shi sai dai Allah ya isa." "To wai Sadiya, waye Ramadan ɗin nan ne? Kuma abin da zai baki mamaki, yaron da kike haifa ba abin da ya bari a kamannin Shabir. Haka ne ma yasa duniya take kallon sa a matsayin uban ɗan." "Ni ma ban san asalin sa ba baba, kila ma shine wannan yake nuna kamar ba shi ba ne. Ni dai ba zan taɓa yafe masa ba duniya da lahira, kuma ba zan taɓa son shi ba, ba zan so ɗan nashi ba, dukkan su na tsane su." "To Halima, idan kin tsani ɗanki ai ba shi da laifi, ku ne masu laifi. Ya kamata ki dawo nutsuwarki kuma ki nemi yafiyar Allah, kuma dole ki bani labarin alaƙar da ke tsakaninki da wani namiji har da ɗa ya shiga tsakaninku ba tare da aure ba." Ta ƙara fashewa da kuka game da cewa, "Na shiga uku na lalace." "Ya isa haka Halima. Kukan nan ciwon kai zai ƙara miki, ki dawo nutsuwarki ki bar kukan nan." Bata yi magana ba, ta cigaba da ɓarzar kukanta. Ta ko ina hada-hada ake, domin kuwa bikin Yallaɓai Malik ya kusa. Hajiya da ba zama ta tsaya tsayin daka don ganin fitar da ɗanta. Mami kuwa ba wani murna da take yi da auren, don kuwa tana tausayin Shukuriya. Abba ma dan dai ba yanda zai yi ne, dole sai haƙura. A cikin kwanakin nan da suka wuce, kullum cikin kunci da koke-koke take. Idan ta ji alamar su Shabir sun zo, sai ta ji kamar ta shaƙe kanta ta mutu sabida baƙin ciki da tsananin ƙiyayyar su. Shabir kuwa duk son shi da ganin ta ya danne ya basar, ko tambayar lafiyar ta ma ba da ƙyar yake yi. Zaune suke a falo suna hira su duka huɗun, sai Ma'arufa da Inna. Momi dai bata gurin. Malika ce ta lallaɓo kusa da Shabir, murya ƙasa ƙasa tace, "Zan je gyaran gashi." Kallon ta yayi sama da ƙasa, ta wani koɗe fayau, idanuwanta kamar farar tsoka, gaba ɗayanta kamar da ta wani firgice. Kafin yayi magana Shazib ya ce, "Ki je i barki amma ki je ya barki amma ki kula." Hararsa Shabir yayi yana dariya ya ce, "A to boss, na san ɗan nazarin nan naka na hana fita ne, to Yasin sai ta ji." Ya ce, "Allah ya tsare." Ta yi saurin cewa, "Amin." In tafi da Shahzad? Jim yayi kafin ya rasar da kai ya ce, "To ku je tare, don shi ma akwai son yawo, amma fa kar ki shagalta ki bar min ɗa ya shiga garari." Ta ce, "Insha Allahu, da yardar Allah hakan ba za ta faru ba." Fitowarsa kenan daga gurin gyaran gashi, suna shirin shiga mota, wani ɗan saurayi ya zo kusa da su, ya kai hannu zai fusge jakar hannun Shahzad. Ya ƙwalla ƙara da sauri ta waigo don ganin abin da yake faruwa. Ido huɗu ta yi da ɓarawon ya tsira wa Shahzad ido, kasancewar bata san abin da yake shirin aikatawa ba yasa ta ce, "Bawan Allah, lafiya?" Ya ce, "Hajiya, ɗanki ne wannan, amma fa kyakkyawa ne." Har lokacin idanuwansa na kan Shahzad, shi ma Shahzad ya zuba masa idanuwa suna kallon juna. Dan janyewa Shahzad ta yi da ta rungume shi jikinta. Dan janye Shahzad ta rungume shi a jikinta ƙafafuwanta, sannan ta ce, "A'a, ɗan mijina ne." Saurayin ya ce, "Allah ya bani kamar yaronsa. Gaskiya kyakkyawa ne, ya sunansa?"
Shahazad sunansa, idan ba damuwa ba mu guri mu wuce. Ya ce Allah ya tsare Hajjaju. Ciki ciki ta amsa da amin, sannan ta shige mota cike da mamakin abin. Ta lura ba ita saurayin yake kallo ba, Shahazad yake yi wa wani irin kallo na ƙurilla wanda ta kasa gane me yake nufi. Duk ta gama tsorata, tunanin irin wannan mummunan mafarkin da take su suka shiga dawo mata. Shi kansa Shahazad ya yi tsuru-tsuru da alamun hankalinsa bai kwanta da saurayin ba. Haka cikin yanayin tsoro da mamaki suka koma cikin gida. Saurayin kuwa sai da ya daina ganin ƙurar motarsa sannan ya tara a daidaita sahu ya shiga, jiki na ɓari ya shiga neman wata lamba, sai dai ba a ɗauka kiran nashi ba. Jiki a saliɓe Alhaji Boza ya fito daga cikin asibitin ya nufi gurin da ya ajiye motarsa. Har ya buɗe zai shiga ya ji an kira shi da baba. Ba kiran ne ya fi ɗaukar hankalinsa ba, muryar wanda ya kira shi. Da sauri ya ce Shahabir. Ƙarasowa wajen ya yi tare da cire abin da ya ɓoye a fuskarsa. Alhaji Boza ya yi murmushin farin ciki tare da hawaye. Alhamdulillah, yau Allah ya nuna min ranar da ɗana ya kira ni da suna baba tun kafin na mutu. Ka yi haƙuri. Da sauri ya ce a'a yaro, ko me kuka yi mini hukunci ne yau da ba ku nuna min kuskure na ba, da yanzu ina kan shi ina tafka kuskure. Da yanzu ina kansa ina tafka kuskure na. Alhamdulillah, Allah mai kyauta, Allah mai karɓar tuban bayansa. Ɗana, me ke tafe da kai gurina? Taimakon ka nake nema, faɗa min, in dai har zan iya to tabbas zan taimake ka. To mu shiga mota ko baba? Alhaji Boza ce to Shabir. Bayan sun shiga motar ya zayyana masa duk abin da ke faruwa. Da gudu ya ƙarasa wani ginin gida mai kama da kango. Can ƙarshe ya tarar da ogan nasu ya zube a gabansa yana numfarfashi. Ogan ya ce me hakan ne? Ka zo wa mutane wani irin raɓe-raɓe, ina aikin da muka yi maka? Ya ce oga, akwai matsala fa, wallahi wani yaro na gani mai kama da kai, yadda ka san ɗanka na cikinka, amma idanunka ba iri ɗaya ba ne, don nashi wani kala ne, sumar kansa ma ta bambanta da irin taka. Zumbur ya tashi tsaye tare da cewa me? Zagaye gurin ya shiga yi cikin kaɗuwa da mamaki, wasu tunane-tunane suka fara yi masa yawo. Yanzu ina yaron yake? Ban san inda suka tafi ba, shi da wata mata na gansu a wajen askin mata, wai sunansa Shahazad ta ce. Wani lafiyayyen mari ya kwafsa masa kafin ya ce a maimakon ka kawo min yaron sai ka kawo min labarinsa, lalle lalle a nemo min shi yanzu yanzu na ina son ganin sa. Yayi maganar cikin ɗaga murya, sauran yaransa na gurin suka tattashi suka tambaye shi kamannin yaron. Cikin fitar hayyaci ya ce idan kun ga yaron ko babba mai kama da wani ku kawo min shi yanzu. Yayi magana cikin tsawa, dandanan suka fashe suka shiga gari neman mai kama da ogansu. Kenan yar makafi tana raye har yanzu, kuma tana ina? Ɗanta ne wannan ko na wata ne? Me ke shirin faruwa da ni haka? Tambayoyin da suke yi masa kenan, tambayoyin da yake yi wa kansa kenan. Gidan Hajiya Dada ya cika tab da ɗan ɗaurin aure, sai warkajami ake yi. A gidan su Shukuriya ma sai biki ake yi, kowa yana shagalin gabansa, ba wanda ya damu da halin da take ciki. Irin wulaƙancin da cin kashin da Abida take yi mata yafi komai tsorata ta. Sai faɗa mata maganganu take yi tana binta da kallon banza. Cikin tsananin tashin hankali take, musamman in tana ganin lokacin da aka tsayar domin ɗaurin auren yana ƙara gabatowa, sai ta ji kamar ta haɗiyi zuciya ta mutu. Ƙarfe 10 jama'a masu yawa suka shaida ɗaurin auren Aliyu Muhammad Jabir da Zakiyat Basiru Muktar Boza, sai Muktar Basiru Muktar Boza da Hauwa'u Ibrahim mai haƙuri. Da Hauwa'u Ibrahim mai haƙuri. Wata muguwar zabura Dada ta yi a masifance ta ce uban waye ya sa a ɗaura wannan auren? Zayyad ya ce wallahi Dada, ba zato ba tsammani muka ji hakan ta faru, abin ya ba wa kowa mamaki, amma da alamu Daɗi ya san da hakan, don kuwa na ga suna gaggaisawa da Alhaji Boza har ma da Shabir Double Two Stars da dai sauran 'yan magabatan Shahazan. Kai kamo ta shiga yi tana jinjina kai, ranta yana wata irin tafasa, zuciyarta na tuƙuƙu. Eh lalle Alhaji Muhammadu ka cika har kayi yawa, har ni za a raina wa hankali, ni za a canza wa hukuncin da na yanke, ni da ɗana, amma a hana shi abin da yake so, ba zai yiwu ba, ya zama dole duk bala'in da za a yi sai an yi shi. Ina Malik yake? Zayar ya ce Malik tun da ya ji haka ya shiga bedroom ya kulle, ba ma mu san wanda hali yake ciki ba. Ni fa da ɗana ya faɗi ba nasara gwara a taka baƙin faranti uban kowa ya ɓare, ba uban da ya isa ya auri 'yar da ɗana yake so idan ba shi ba. Lalle Muntari yayi kuskuren ja da ni. Maza maza ku je gidan Ibrahim ku ɗauke Shukuriya daga gidan, zan turo muku adres inda za ku kai ta. Sai dai labarin ta amma ba ita ba, domin kuwa ba wanda zai ƙara ganin ta, a nan za ta ƙare rayuwarta har ta mutu. Ta kai maganar tana huci a tsananin fusace. Zayyadu ya ce to Dada. Ficewa ya je ya nemi abokansa 'yan gwara-gwabji suka nufi gidan su Shukuriya don aiwatar da abin da Dada ta faɗa musu. Dada kuwa ɗakin Malik ta nufa don ganin halin da yake ciki. A zaune ta same shi yayi zugun ba in ba in, sai idanuwansa da suka yi jajir yake zazzarewa. Ta zauna kusa da shi kafin ta ce Malik, wannan ɗan fatarar ya sa na kasa cika maka alƙawari da na ɗauka. Gashi yanda suke da taurin kai, ba za su taɓa yarda a Sake ta ba. Amma kar ka damu, yanda ba su bari ka mallake ta ba, haka su ma ba za su mallake ta ba. Zan sa a kulle ta har ƙarshen rayuwarta, kowa ya rasa. Girgiza kai ya gamu da cewa, a'a Ami, kar ki cutar min da Shukuriya, na san ba ta da laifi. Ki bar ta ta je ta rayu da wanda take so. Ni kuma idan na mutu ma kwana ne ya ƙare. Amma fa in dai da raina ba zan taɓa bari ƙanwarta ta shaƙi iska mai daɗi ba. Numfashi ma sai ya gagare ta, sai ta ce gwara mutuwa da rayuwarta. Haka ƴan uwanta za su yi ta dana sanin aura min ita. Wannan alƙawarin ne kuma wallahi tallahi billahi lazi sai na aikata shi. Sai na yi abin da har su mutu ba za su taɓa mantawa ba. Yadda suka ƙuntata min, ni ma sai na ƙuntata musu. Daɗi ne ya gama gauraye Hajiya Dada. Ta yi mugun farin ciki da jin kalamansa, amma cewar ta ƙyale Shukuriya ba za ta ƙyale ta ba, amma za ta yi kamar ta haƙura. Ci gaba ta yi da numfashi, ci gaba ta yi da famfashi, tana ƙara ɗora masa irin izayar da ya kamata ya yi wa Zakiyat. Waiwayen baya daga Momi sai Shahazan a falon. Fitowar Shahabir kenan ya tarar da su suna magana. Cikin tausaya Momi ta ce, Shahazan, na rasa me ke damun ka, ba walwala. Gashi dan uwanka shi ma yana cikin damuwa. Na san da shi ne mutum na farko da zai fara tambayar damuwarka. Momi, ba wata damuwa bace, game da Shukuriya ne, kuma na riga na haƙura. Me ya faru da Shukuriya? Wani abin ne ta yi maka? A'a Umma, kawai ni na fawwala wa Allah, na haƙura da soyayyarta. Wai to ka faɗa min dalilin mana, ba wai wani abin ba ne, ki manta kawai. Ba zai yiwu ba Shahazan, ba gaira ba dalili ba gaira ba dalili ban amince ka fasa aurenta ba. Ya zama wajibi ka gaya min gaskiya. Kamar zai yi kuka ya ce, Umma, bana son faɗa miki ne, amma gaskiyar ita ce auren Shukuriya da Malik ya rage sauran kwana 4. Gashi ma har yamma ta yi, saura ƙiris a dawo kwana 3. Dan ƙari wai ita dadan nan me take haka ne take nuna iko akan kowa haka? Shin mahaifiyar Alhaji Ibrahim ɗin ce? A'a, yayarsa ce, amma ban san dalilin da yasa take musu hakan ba. To ai kuwa in dai har ba mahaifiyarsa bace, bata isa ta idda tarwatsa farin cikin ku ba saboda wani son zuciya na ta. Ni ma zan nuna mata ba wai a banza na haife ku ba. Abin ya ishe ni haka, dole ne na shigo cikin lamarin. Shazan ya ce, Umma, ni na haƙura, ki ƙyale su tunda ƴarsu ce, ni ma ƴata ce, kuma ya zama dole in ƙwatar mata haƙƙinta. Idan kuma ka san bata son ka Malik ɗin take so, ka gaya min gaskiya. Idan ma cikin ku ba wanda take so, ka faɗa min wanda take so, ni kuma zan yi mata uwa in mata makarɓiya. Wannan ai zalunci ne. Sai a lokacin Shabir ya yi magana, fushin uwa ba daɗi. Mamma, na fa ji daɗi da kika ce haka, amma ina neman alfarmaki ki bar min fagen, idan na gama yaƙin sai ki share filin. Na tsinkayi labarin duk da cewar autana bai gaya min ba, don haka na shirya na sanarwa babanmu zan aurar da ƙanwata ga Malik, sannan zan aurar da ƙanina wa Shukuriya. Kuma na gaya masa shine maɗaurin auren duka. Yanzu karo na farko kenan da zai shiga lamuran mu a matsayin mahaifinmu, amma ba wani farin ciki nake da hakan ba, kawai don ya bani tausayi ne. Momi ta yi murmushin farin ciki kafin ta ce, ni kuma na ji daɗi kuma ina farin ciki da faruwar haka. Mu ma Allah ya yafe mana kuskuren mu kamar yadda muka yafe mashi nashi. Kuma na yi murna da hukuncin da ka yanke akan auren. Amma hakan ya zama sirri a junanmu, domin in wani bare ya ji shirin zai iya lalacewa, a sami matsala. Shazan ya ce, na gode Inya. Da sauri ya ce, ba na son godiya fa. To boss, na daina. Ya yi magana tare da dariya. Tun daga ranar su Shabiru suka ci gaba da shirye-shirye ba kama hannun yaro. Momi da Inna da mamin Malika da Malika sallama suka yi a gidan su Shukuriya. Matan da ke tsakar gida suka amsa musu. Ganin bakin fuska kuma cikin shiga ta alfarma yasa suka fara ɗari-ɗari. Mace ɗaya ce ta je ta yi jarumtar cewa, sannu ku da zuwa. Ai uwar bikin tana ciki, bari a nemo ta. Momi ta murmusa game da cewa, kafin ki nemo uwar bikin, fara haɗa ni da ƴata, wato amaryar Hauwa'u Ibrahim Shukuriya. Gurinta na zo domin na fi buƙatar ta fiye da kowa. Matar ta ce, to ku shiga daga ciki. Ta yi magana tare da yin gaba. Suka mara mata baya ta kai su ɗakin da Shukuriya ke zaune ita da Fatima da wasu 'yan tsirarin mutane. Da sauri ta miƙe da cewa, Momi, cike da mamakin ganinta. Momi ta ce, ‘'yata kina daga ciki? To sannun ku. Fatima ta ce, sannu da zuwa Momi. Tabarma ta shimfiɗa musu tare da cewa, da kanku Momi, Allah ya sa lafiya, ba laifi muka yi muku ba. Lafiyar ce ta kawo haka. Mun zo ne mu tafi da Shukuriya ɗakin mijinta. Duka ba su fahimci abin da take nufi ba. Ta so ta yi tambaya, shigowar Mami ta katse ta. Bayan sun gaisa Mami ta ce, to ban gane ku ba dai, amma ku yi haƙuri. Fuskar Momi ɗauke da murmushi ta ce, ai tambaya ita ce daidai, rashin ta ɗin kuskure ne. Sunana Hajiya Aisha, mahaifiyar su Shabir da Shazan, wanda aka ɗaura aurensa da Shukuriya a yau. Ko da ba a ɗaura ba ma muna sa ran ana gab da ɗaurawar. Mamaki ya cika mutanen wajen dandanan, kowa ya ɗauka yana tofa albarkacin bakinsa. Mami kuwa farin ciki ne ya lulluɓe ta. Ta faɗaɗa fara'arta tare da cewa, to alhamdulillah, amma ya aka yi haka mu har yanzu ba dan kin faɗa mana ba, ba mu yi tunanin ba da Malik za a ɗaura auren ba. Eh haka ne, an samu maslaha ne a tsakanin iyayen yaran. Malik an ɗaura masa Zakiyat.
Ƙanwar ‘'ya'yana a bisa amincewar mahaifinsa. Yanzu dai maganin tasowar wata fitina da ta ƙuruciya ya sa muka yanke shawara ana ɗaura aure za mu ɗauke ta sai mu wuce da ita. Mun zo da motoci wanda za a kai danginta su gano ɗakinta. Kai masha Allah, to babu komai, bari ta shirya kuma ta sallama da sauran ƴan uwa. Antin Nafisa, don Allah ki jata ta fara shiryawa. Wanda aka kira da Antin Nafisa ta ƙarasa wajen Shukuriya da ta zauna ta yi ƙasa da kai gaba ɗaya ta rasa wanda irin farin ciki za ta yi. Sai ƴan hawaye take yi. Antin Nafisa ta kama hannunta tare da cewa tashi ko sai mun ɗaga ki da hannu da kanmu. Farin ciki ya ishe ki kin samu Shahazan. Ta yi magana tana dariya cikin sigar zolaya. Fatima ta ce ai ni kaina murna nake Anti Nafi. Jan hannunta suka yi zuwa ɗakin mami suna yi suna zolayar ta, ita dai dariya kawai take yi musu. Yau ba bakin magana. Su momi sun sami ƴan hira har lokacin da aka gama shirya Shukuriya. Har nasihohi da jan kunne duk iyayenta da ƴan uwa na kirki sun yi mata, sannan suka sanar wa su momi amarya za ta fito. Sallama suka yi suka sami mami sannan suka koma mota. Bayan amarya da danginta sun gama shiga motoci aka ɗau hanya. Suna fita daga layin su Sayyad suka shigo, suna zuwa aka sanar da su dangin mijinta sun karɓi abarsu. Hakan bai yi musu daɗi ba sam, dole suka koma da gwanjon kunya suka gaya wa Dada yadda aka yi. Abin ya yi mata ciwo sosai kuma ta ƙudiri niyyar ɗaukar fansa ko ba ta nan ɓangaren ba. Wani sabon biki aka buɗe a gidan Momi domin an yi wa 'yan rakiyar amarya kyakkyawar tarba. Wasu wuni suka yi sai yamma suka tafi, wasu kuma da rana suka koma can gidan. A can gefen gidan gandu wato fat ɗin Momi an yi gidaje huɗu 'yan madaidaita wanda cikin su huɗun kowa da nashi, nan aka zuba amarya kayan ɗakin ta kuma ta tare a nan. Suna zaune suna hira kowa yana tofa albarkacin bakinsa. Ma'arufa ta ce ya Shahzan, ka je gurin amarya mana kar ta yi fushi. Ya yi dariya game da cewa zan je beauty. Shazab ya ce ita nan fa murna take yi an yi bikin wata, amma idan aka yi maganar nata sai ta yi shiru. Shamir ya ce au ka raina kenan, me kake so ta ce maka? Ta ce a sa rana kake so ko kuma yaya? Mu fa baƙin sauƙi ne, idan kun shirya sai mu ƙara yin wani bikin. Ma'arufa ta yi ƙasa da kai cikin jin kunya. Shabir ya ce kai ware, waye zai wani ƙara aurar da wasu yanzu? To ba da ni ba, sai na dawo hayyacina tukunna. Bar su su ci gaba da fasa love ɗinsu a falon Momi. Malika ta ce a'a gaskiya su ma ya kamata su ɗan motsa mu rage tuzurai.